Ka ga yarinya a kasuwa tana siyan lemu, je ka same ta. "Assalamu alaikum. Allah ki siya mana guda uku. Ɗaya nawa, ɗaya naki, ɗaya kuma na yaron da za mu haifa." Za ta ce, "Ka gaskiya ka iya bada dariya, you are very funny." "No, na gaya miki gaskiya ne. Nawa za ki siya?" Za ta ce maka za ta siya ƙwaya ɗaya. "To in kin sayi ƙwaya ɗayan nan, zan raba kashi uku. Ɗaya zan baki, ɗaya zan ɗauka, ɗaya kuma zan ajiye a freezer wa yaronmu da za mu haifa." Za ta yi dariya. Kai dama mission ɗinka ka zo ka karɓi number wayanta ne saboda me? Kana sauri. To ka zo ka bata dariya. Of course bata dariya ne da za ta sake da kai. In ta sake da kai, me next ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi next shine ka miƙa mata waya. Samin number ka. Kar ka damu da mutane ba. In baka da confidence, ba za ka iya magana da mace a cikin jama'a ba. Miƙa mata. Kana miƙa mata, ta sa maka number. "Okay, kar ki damu. Idan na je gida zan kira ki." In ka ce mata in ka je gida ka kira ta, kuma kar ka kira ta. Maybe ka bata kwana 4, kar ka yi sati ɗaya, amma ka bata kwana 3 zuwa 4. Kar ya wuce kwana 3 dai. Ka je bayan kwana 3 sai ka kira ta. Ka samu mata. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.